Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Harin da aka kai ƙasar Jamhuriyar Nijar a Niamey, asiri ya tonu yanzu-yanzu. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan labarai da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a jiya ne dai aka kai wani mummunan farmaki ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar ne suka kawo wannan farmaki. Wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da wannan lamari, domin kuwa a halin yanzu wani babban asiri ya tonu a dangane da wannan lamari. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata ce mai sauraro, in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin al'amuran da suka faru dangane da batun harin da aka kai cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika, mai sauraro, harin da aka kai, wasu da yawa sun bayyana cewa da haɗin kai a cikin wannan hari. Haka zalika kuma a yanzu haka ya zama dole a godewa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin a yanzu haka su ne suka yi fafutuka suka daƙile wannan harin da aka kawo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin kuwa an samu nasara a kan wannan lamari. Sai dai wani babban al'amari wanda ba ku sani ba dangane da wannan hari da aka kawo, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku wannan cikakken rahoto tun daga farko har ƙarshe. Ku tsaya ku saurara domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ku saurara.
Godiya ga sojawanmu na Nijar da cewa cikin 'yan awoyi suka cimma duka wannan tarzoman da aka so a kawo mana jiya a aéroport Niamey. Wannan ya nuna na cewa sojawanmu ba kanwar lasa ba ne. Sojawanmu matasa cikin gaugawa suka je suka nuna da cewa fa ransu nan suna iya ba da shi don su kare ƙasa, kuma shine suka yi cikin 'yan awoyi, cikin awoyi kaɗan suka yi maîtrisant situation. Mun gani cewa wajejen minuit kenan Niamey sosai mutane a firgice, a tsorace, amma ba tare da wani dogon tashin hankali ba sojawanmu, alhamdulillah, suka kama suka cimma wannan situation kin, suka ci gaba da kwantar da hankalin 'yan ƙasa. To gaskiya gaskiya muna gode ma sojawanmu, Force de Défense et de Sécurité. Wannan risala ce ga sojawa suke aika mana mu 'yan ƙasa da farko na cewa fa yanzu tafiyan nan dole ne mu tashi 100% mu goya musu baya. Idan su Baba ne ko sauran shugabannin mu na AES suke hitawa suna ce mana cikin yaƙi muke, sai mu gani kamar propaganda ne suke. To yanzu abin da aka yi a Niamey jiya propaganda ne? Akwai ɗan Nijar kin da zai tunanin yaushe aka taɓa kawo ma aéroport kin Niamey hari? Ba mu taɓa gani ba. Kan mu bari a yaudare mu da wata siyasa, kan mu bari a yaudare mu a riƙa ce mana wai sojawan mu gashi nan su ne sababin abun. Wallahi duka ƙarya ne. Wannan plan ne, hanya ce wanda su wanda ba su san ƙasan namu Su Turawan wajen da wasu a cikin mu Nijar kin suna so kullum su sa a cikin kanmu na cewa in ba su kin suka dawo ba, ba zan mu zamna lafiya ba. Wannan shine suke so su kai mu. Mu kuma mun ce incin kanmu muke so. Kuma ku je ku karanta tarihin duniya tun daga Sayyidina Adam alaihi salam har yau, in dai akwai wata ƙasa wanda ta tashi ta ce tana son incin kanta da kanta, ƙasa da ta tashi ta ce tana son arzikin ta mata amfani, to babu wata ƙasar nan da ta samu wannan incin a cikin zaman lafiya. Ƙasa ce wanda sai da ta yi gwagwarmaya, ta yi yaƙi na shekara da shekaru don ta cimma burinta. A yau duka manyan ƙasashen da kuke gani sun yi gwagwarmayan yaƙi don su kai inda suka kai. Turai kin sun yi, China ta yi, Rashan ta yi, Amurka tana yi. A cikin ƙasashen Larabawa wanda kuke ga suna da ƙarfi, sun yi gwagwarmayan yaƙi ta kansu. Har yau ƙasa da kuka gani dole a yi da ita wanda ta tashi ta kama, ku ga su Turkiya, ku ga su Iran, ku ga su North Korea, ƙasashe ne wanda sun tashi sun yi yaƙi don su kare ƙasansu, don su gyara ƙasansu. Babu ci gaba, babu incin kai da zai zo mana cikin sauƙi. Shekara 60 da muka yi a Nijar aka ce muna da independence, mu gane da cewa ƙarya ne, ba a bamu independence ba. An yaudare mu ne a takarda, amma arzikinmu da tafiyan hukuman ƙasarmu da komai da komai na ƙasarmu ana kontrolan shi ne daga waje. Kawai an nuna mana kamar da cewa babu mulkin mallaka ne a takarda, amma aka ci gaba ana yin shi. Yau ku kalli Niger, ban mu da wani system na karatu mai kyau, ban mu da wani system na lafiya mai kyau. Sojawanmu ƙarfinsu kullum sai a riƙa sa mana wasu mashawarta na Faransa, na Turawa, wanda su sai su riƙa ba da shawara don a karya mana ƙarfin sojawanmu. Kun gani yanzu shekara kusan 3 nan da riƙewan CNSP na cewa mu ne muke tsaro da kanmu, shine suke neman kullum su kawo mana wannan abun. Alhamdulillah, yau ne mai lafiya. Alhamdulillah, yau sojawanmu sun nuna da cewa Niger ba kan wallasa ba ce. Mu ci gaba da addu'a, mu goya ma sojawanmu baya. Kuma kira ga CNSP, sanhi sanhi, ɗari ɗari, ba wai wajen tsaro ba, hatta hiyan mulki ma yana da kyau. Daga yau kenan gaskiya a hito da seziyo masu kyau, tunda akwai maƙiyan ƙasa a cikin gida. Kun san su kuma CNSP kun san su, amma kuna ɗari ɗarin ko ku rihe su ko ku kama su, kai a kashe ma 'yan iska. Maƙiyin ƙasa menene amfanin shi? Ɗari ɗari zai kawo mana matsala. Duk wanda aka yi shakkun cewa a siyasance yana haɗa baki da wasu 'yan siyasa a waje da aka kama da mugun abu, ko kuma wani wanda 'yan siyasa wanda ya gudu lokacin da aka yi juyin mulki ya mana kulla-kulla, amma da abubuwa suka kwanta yanzu ya dawo, wallahi ba lokacin a bar su ba ne. Bisa menace muke ta kirki, a ce an kai ma aéroport Niamey attack, ba ƙaramin abu ba ne. Muke ƙara gode ma sojawanmu matasa na wannan ƙarfi da suka nuna na cewa sun isa su kare ƙasanmu su kaɗai. Kuma in dai akwai hannun wasu sojawa na Force Unifiée na AES, su ma muke yi musu godiya. Sannan kuma hukumar mu duka ta sojawanmu na Niger, su ma haka muke gode musu da aka yi ƙoƙari cikin 'yan awoyi kaɗan aka yi maîtrisant wannan situation. Allah ya ƙara kawo ma ƙasarmu zaman lafiya. Amma kan sojawanmu na Niger, hukumar mu kuma ta Niger a hukumce, wannan alarm ne na cewa mu tashi mu yi adalcin nan da ake kukan shi, kuma a yi aiki na gaske dan Niger kinnan yanzu kam, wallahi yanzu kam bisa wata wuta ce muke, wanda maƙiyanmu yana iya aiki da komi da komi don ya zo ya cutar mana ƙasa. Tunda abin da ya faru a jiya nan ba shiri ba ne kai tsaye, dogon shiri ne da aka yi. Muna jinjina ma kenan sojawa da wannan kariya da suka yi ma ƙasa, kuma muke fatan insha Allah a ƙara multiplyan wannan effort kin don tsaro. Tsaro shine farkon tafiya. Allah ya ƙara kare ƙasarmu Niger, Allah ya ƙara ba sojawanmu nasara a dukkan hilin daga. Allah ya sa mu dace.
Voilà la famille, c'est confirmé. Hari ne an ka kawo garin Niamey. To don Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon tawa ya tura ma duk inda wani ɗan Nijar yake. Domin mi? Domin ku tashi daga kwana. In son samu ne ka yi nafila, ka ɗaga hannu sama, ka roƙin ma ƙasar Nijar nasara akan wa'annan mutanen, ka roƙin ma sojojinmu Allah ya kare su akan sharrin wayannan mutanen da suka kawo musu hari. Ko su wane ne? Allah na roƙe ka, tun nan zan fara addu'a. Allah na roƙe ka don buwayarka, don sunayenka kyawawa ɗari ba ɗaya. Allah, Allah ka ɗora sojojin Nijar akan wa'annan azzaluman mutanen.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu dangane da wannan batu na harin da aka kawo cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda babu shakka mutane da yawa suna ganin cewa a yanzu haka tabbas ya kamata a ce dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar su ƙara kula domin kare ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin a yanzu haka suna iya bakin ƙoƙarinsu. To tabbas ya kamata su ƙara ƙoƙari, ba don komai ba illa irin mutanen da suke so su ga bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna da yawa. Idan ba za ku manta ba mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa tabbas shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shi ne yake kawo duk wani ci gaba a ƙasar ta Nijar. Haka zalika duk wani hari da ake kawowa shi yake ƙoƙari ya sa dakarun sojojin ƙasar Nijar su daƙile wannan hari. Hakan ne ya sa a yanzu haka mutane da yawa suke yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa shi ne yake kawo sauye-sauye a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma mai sauraro, ka san haka ne. Muna fatan Allah ya ci gaba da kare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da bawa shugabanninmu damar ayyuka su ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Kuma Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasashenmu gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka. Ka dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.